Na haɗu da wani bidiyo da jiya wanda ya ɗan tayar min da hankali, nake ganin ya dace in mana nasiha game da sha'anin zumunci da 'yan uwantaka. Wannan mutumi da kuke gani a mota, ana tafiya ne Allah ya masa rasuwa a cikin mota. So bayan Allah ya masa rasuwa, su mutanen da suke cikin motan sai suka binciki lambobin 'yan uwansa na jini, suka yi ta kiransu a waya a inda suke, suka samu wasu daga ciki. Abin da zai baka mamaki, ajaban, wallahi akwai tayar da hankali cikin wannan lamari. Abin da zai baka mamaki shine kakaf waɗanda aka kira 'yan uwansa sun ce sun kira ko mutane nawa, duk wanda aka kira sai ce shi yana da abin yi, ba zai samu zuwa ba. An kira su ne fa su zo su ɗauki gawansu, ɗan uwansu ya mutu. Amma duk wanda aka kira sai ce shi ba zai samu zuwa ba, yana da abin yi. In aka kira wannan ba bai zo ba, sai a sake kiran wani. To ƙarshe dai ga nan gawar tasa tana cikin mota, 'yan uwansa sun ƙi zuwa su ɗauki gawan. A nan ba wai 'yan uwan za ka fara zagi ba, domin ba ka yin hukunci da abin da baka bincike a kai ba. Yana iya zuwa yiwuwa laifin ko daga shi ko daga 'yan uwa, yana yiwuwa. Amma dai babu yadda za a ce abu ya kai matakin mutuwa malam, a ce har imaninmu, rashin imaninmu ya kai matakin da watsi da zumunci ya kai matakin da mutum ma zai iya mutuwa a ce an rasa 'yan uwansa su zo su ɗauki gawansa ma yana gagara. Ko me ɗan uwanka ya maka, akwai abin da Bahaushe yake cewa, wato hannunka baya riɓewa ka yanke shi ka yar. Wannan magana ta Bahaushe gaskiya ne. Ubangiji Ta'ala ya gargaɗe mu game da maganar zumunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gargaɗe mu game da zumunci a cikin Qur'ani, a cikin hadisansa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi, sai Allah ya ce wa tuqatti'u arhamakum, sai ce ulaika allazina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah ya ce yanzu ya kuke ganin lamari idan abin ya kwaɓe, ku juya baya ta hanyar bala'i ya zo ya wanzu, zumunci ya yanke. Allah ya ce duk wanda ya yanke zumunci yana cikin wa'inda Allah ya tsine musu, sannan kuma ya kuma kurmantar da su, ya kuma makantar da su. Kaga ƙarshen su menene? Shiga wuta. Wallahi akwai al'amarin tashin hankali. Duk da kasantuwar ana samun matsaloli, ko kaga shi mamacin bai da kyakkyawan alaƙa da ƴan uwansa, yasa da ya mutu ma suke ganin ɓata lokaci ne su zo su ɗauki gawansa. La ilaha illallah. Ko kuma su ƴan uwan suna da matsala da shi, ba su da kirkin da za su iya zuwa su tsaya wa gawan ɗan uwansu. Yanzu malam a garin a waye a ce a yanayin nan, in dai har za a iya wayan gari a ce za mutum zai mutu ƴan uwansa su guje wa gawansa saboda watakila wata saɓani ko wata hatsaniya ko rashin fahimta. Wai to wani irin mataki muke so mu kai rayuwarmu ne? Dama yana daga cikin abin da zai afku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a ƙarshen duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi ya tabbatar da za a dinga yanke zumunci. Na biyu, saɓan, wato za a dinga yawan saɓa wa iyaye. Za a dinga yawan saɓa wa iyaye. Wa'innan abubuwan guda biyu suna wakana yanzu. Yanzu da wahala ka je gidan da babu matsalan zumunci, yana da wahala in dai a arewacin Najeriya kake. Kowane gida zaka je ka tadda akwai tasu matsaloli nawa da zumunci. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana kan cewa ba mai zumunci ba ne wanda sai an masa yake yi. Mai zumunci shine wanda idan ba a masa ba shine zai je yayi. Idan ba a basa ba zai bayar. Idan ba a zo masa ba shi zai je. Shine mai zumunci, inji manzo Allah. Ba ma zumunci ba ne mutum ya kama hanya ya zama sanadiyan wani abu ne zai je wajen mutum. Ba wai ya zama babu dalili, ana so ka je wajen mutum babu dalili. Amma ka duba yadda zumunci ya lalace. To ta wani hanya za mu kalli Ubangijinmu ranar kiyama? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham.
Ku ji tsoron Allah da kuke magiya dan shi, sannan ku ji tsoron yanke zumunci. Yanzu akwai wanda za ga yana da ɗan uwa, raban shi da ɗan uwan nan nashi ya jima, ba waya, ba ziyara. Duka muna rayuwa a cikin wannan yanayi. Akwai waɗanda rabansu da iyayensu sun kai shekara nawa, wani ya zo nan Abuja, wani ya je Lagos. Duka zaka zo ka samu babu alaka. So ka duba irin rayuwar da muke a yau. Sai shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ɗebe albarkatu gaba ɗaya. Sai gashi muna rayuwar duk abin da muka taɓa sai ga babu albarka, kuɗi ba albarka, rayuwar ma kanta ba albarka. Me yasa? Saboda abu biyu ke kawo albarka a rayuwar mu, zamantakewar mu. Na farko shine me? Na farko shine wato ainihin kyautatawa iyaye, na biyu kuma sada zumunci. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, ya ce man ahabba an yubsada lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahma. Duk wanda yake so a buɗa masa arzikinsa, a jinkirta masa ajalinsa, ya sada zumunci. To amma yanzu fa, yanzu zumunci ba mai yi da kai sai kana da shi. Mutane kuma ba za su yi da kai ba, kai baka so ka yi da mutane saboda baka so a roƙe ka, su kuma ba za su yi da kai ba sai kana da shi. Wannan shi ne exactly yadda muke rayuwa. In baka da shi ma biki ma ba za a gaya maka ba ko suna. Duka wayannan abubuwa ne da suke wakana a cikin mu. Amma ba haka ba malam, yanzu ko ba ma dan uwanka ba aka ce maka mutum ya mutu, eh musulmi ne ma dan uwanka, ai haƙƙi ne akan ka kaje. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqul muslimi al muslimi khams. Ba batun magana fa dan uwa fa, musulmi annabi ya ce haƙƙi da yake da shi akan ka guda biyar ne. Na farko manzo Allah ya ce raddu salam. Dole idan kuka haɗu da shi ya maka sallama ka amsa a matsayinsa na musulmi. Sannan iyadatul marid, in bai da lafiya, ba fa dan uwanka ba ne, musulmi ne kawai, musulunci ya ɗauko, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in ya rashin lafiya ka je ka ziyarce shi. Abu na uku, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa sannan kuma idan ya rasu ka je ka raka gawansa. To yanzu batun maganan in musulmi zai mutu aka ce ka je ka raka gawansa, duk da fardi ay kifaya ne, amma ina ga shi kuma dan uwanka ya mutu a ce kuma ka zo ka ɗauki gawansa, kowanne ya ce shi ba zai zo ba saboda suna da wani saɓani da shi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wattiba'ul janais, da raka gawa, wa tashmitul adis, da kuma wato ainihin gaishe da mai atishawa. Gaishe da mai atishawa, idan mutum ya atishawa ka amsa masa, ya ce alhamdulillah ka ce yarhamukallah. Wannan duka yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana. Amma duka idan har akan musulmi ne wannan la ilaha illallah da hada ku Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dole fa yanzu ko da ma ba musulmi ba ne, in dai dan uwanka ne yana da haƙƙi wannan na jini din, yana da haƙƙin zumunci saboda wannan jinin da Allah ya haɗa ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi yana cewa Allah da ya halicci mahaifa, ya halicci mahaifa da zumunci, kan cewa Allah ya ce duk wanda ya yanke ta Allah zai yanke shi, ma'ana zai yanke duk albarkarsa da duk rahmar da zai sadu zuwa gare shi. Jama'a mu ji tsoron Allah. Akwai buƙata. Allah ya ce wa aslihu zata bainakum. Allah ya ce ku gyara tsakankaninku, duk abin da aka wa juna a kawar da kai a yafi. In dai kana da ƴan uwa yau a rayuwa, dole kana cikin jarabawa, musamman idan kana da wani rufin asiri ko wani abu makamancin wannan. Dole sai ka gani kai kaman ba gani ba, sai ka ji kai kaman baka ji ba. Saboda haka Allah ya ce waje Allah ba'dakum li ba'd fitnatin, Allah ya ce atasbirun. Mun sanya jarabawa ta fitina tsakaninku, sai baga za ku yi haƙuri ko ba za ku yi ba, sai a jarabce ka kamar da Allah ya kawo kissan Yusuf. Ka duba fitina da ce tsakanin Annabi Yusuf da 'yan uwansa. Allah ya bayyana me akwai jarabawa a cikin 'yan uwa, akwai jarabawa tsakanin iyaye, akwai jarabawa tsakanin ƴaƴanka, akwai jarabawa tsakanin matanka. A duniyar nan Allah ya alƙawari ba za ka zauna lafiya ba, cikin jarabawa za ka rayu. Wannan jarabtar shine zai zama sanadiyyar samun tsiranka a lahira in ka ci wannan jarabawa. Amma ba zai yiwu a ce ba za a ɓata wa juna ba, ba zai yiwu a ce ba za a samu saɓani ba. Ana son mai hankalin cikinku da mai ilimin cikinku ya fi ku haƙuri, ya kawar da kai, ya ci gaba da ɗaukar rayuwa a sannu. So muna jan hankali mutane, wannan ya zama izina gare mu, kai kuma ka zauna lafiya da kowa. Zama lafiyanka da kowa shine zai sa mai Mutane ya zamana cewa suna haba-haba da kai. Na sha faɗa mun je makabarta kan cewa mu zauna lafiya da kowa. Mutanen nan dai da kake ganin ba su isa ba ko kana ganin ba ruwanka da su, su ne dai idan ka mutu za su zo su yi sallar gawanka, su ne za su ma wankan gawa, su ne za su ma likafani, su ne za su ɗauki gawanka su kawo ta makabarta. A lokacin da za a ɗauki gawanka ba a damuwa da an san ka ko ba a san ka ba. Musulmai ne za su zo su yanzu in iya waɗanda suka san ka ne kawai za su yi maka sallah, to ta ya za a samu jama'a? Ba sai ka zama kila ko sarki ko ɗan siyasa ba. In iya waɗanda suka san ka ne kawai za su zo su maka sallah ko za su zo su maka addu'a, ai akwai matsala. To kaga kenan kana da buƙatan ka zauna lafiya da mutane. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya mana tawfiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.